بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. Yan uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna yi ma Allah Tabaraka wa Ta'ala godiya da ya sake dawo da mu wannan darasi na Sharhu Kitabul Kaba'ir. Muna shafi na 241. Insha Allah za mu tashi akan alkabiratul hadiyatu wal arba'una, at-takzibu bil qadar. Duk da cewa akwai wani abu da muka tsallake a shafin baya, ɗan kaɗan ne, amma za mu tafi can. Na biyu kuma, duk da cewa kawai na yi tafiya ba sanarwa, ina fata za a yi haƙuri, saboda tsammanin za a dawo tafiyar ba za ta faru ba, sai kuma tafiyar ta faru ba a dawo an yi bankwana ɗin ba. Sannan mai martaba ma ba mu aika masa mun dawo ba, shi ba sai mana haƙuri a yafe mana. Galibi in za mu dawo mukan faɗa, kuma in za mu tafi mukan faɗa. Muna biyayya ma fada, a yi mana haƙuri. Mun tafi ba mu yi ban kwana ba, kuma muka dawo karatu ba mu sanar ba, to sai a yafe mana. Daban da wannan kuma, kafin mu ci gaba akwai tambayoyi. Ina ba da shawara wa masu rubuta tambaya, mutum ya fito da ainihin abin da kawai yake son ya yi tambaya, saboda lokaci. Ba za ka cika fefa guda kana ta ba da labari wanda sai mun karanta labarin mu samu tambayarka daga ƙarshe. Kawai ka tambayi abin da ya kamata, shine ya fi dacewa da ɓata lokaci. Wanda ya ce, "Assalamu alaikum, fatan malam ya wuni lafiya, Allah ya ƙara ɗaukaka da imani da lafiya, Allah ya ji kan mahaifinka, ya sa ka gama lafiya." Amin, muna godiya tare da kai duka cikin wannan. Ne ce, "Malam, tambaya ta akan wasu ne suke cewa wai shafa addu'a bid'a ce, shine nake so a min bayani malam, dan hujja daga gare ka shine mafita." To kai kuskure a nan. Wannan kuskure ne ka rubuta cewa hujja daga waje da ita ce mafita. Kuskure ne, ina ƙara maimaita maka, kada ka sake irin wannan maganar ko da wasa. Ni ba hujja ba ce, Annabi shine hujja, kuma Alƙur'ani shine hujja. Kar ka sake irin wannan maganar. Da haka kuke tura mutane su tafi inda ba a can ake so su je ba, kuma alamar akwai ziga a ciki. To ni ba a ziga ni, ka bar ni kawai local mutum ne, ordinary mutum. In na dace kawai na dace, in ban dace ba shikenan ka ajiye mu. Amma ka ce ni ne mafita, ba mafita ba ce. Allah shi ne mafita, manzansa kuma shi ne mafita. Kar ku yarda da irin wannan, ina jan hankalin mutum. Kar ka yarda Ka sake rubuta mana irin wannan. Ka dai ji ko? Yawwa. Shafawa, idan ka yi addu'a ka shafa, wani abu ne wanda yake da saɓani a tsakanin malamai. Shi yasa galibin hadisan da suka zo da shafawa suna da rauni, ba su samu ingantuwa ba daga ruwayar da ya kamata. Abinda aka samu annabi yana yi shine yana ɗaga hannu ya yi addu'a da kaifiyar yadda ake. Amma wasu malamai kiyasi suke har yanzu cewa tunda hadisi ya ce Allah yana jin kunyar ɗan adam ya ɗaga hannu ya miƙa, kuma Allah yana jin kunyar ya bar hannunsa haka kawai bai sa masa komai ba. To shi yasa wasu suke shafawa saboda abin da Allah ya sa a hannu ya shafe jikinsa da shi, amma baya cikin abin da yake sa a amsa maka addu'a. Saboda haka abin da ake nema a gurinka shine daga hannu ya tabbata, kuma shi ma daga hannun yana da kaifiya. Akwai daga hannu akan mimbarin huɗuba, kaifiyarsa yadda ake shi ba ɗan yatsa ake ɗagawa kawai. Liman zai yi addu'a akan mimbari, ba a ce miƙa hannunsa haka ba, yatsansa kawai aka ce ya nuni, ya ta faɗin addu'ar da zai faɗa. Kaga ba maganar shafawa a gurin. Kuma haka annabin ya yi, kuma haka za ka yi haƙuri ka yi, ko kana shafawa ma hakan ne za ka bi annabin bayan da ka iya, domin shi ne hujja. Haka a wajen idan za ka yi addu'a yanzu haka kana zaune ne za ka yi, to haka ake yi, haka ake. Wannan tafukan naka su zama daura da kirjinka, ba wai mutum ya yi haka ba. Wannan kan ba abin da kai ai, kai baka zama traffic ba kuma baka sauke hannunka ba. Haka za ga wasu mutane suna yi kamar su ba traffic ba, su ba tsayar da mutane suke ba, wai suna addu'a haka ba. Wannan ba ladabi a ciki. Yanzu in Allah zai zuba ma a tafin hannun naka, ta ina zai zuba tunda ka yi haka? In an zuba sai dai ya kwaranye ko? So ku koyi ladabin yin addu'a din. Idan kana zaune yanzu kana son ka roƙi Allah, haka ake. Wannan ya zama lalle roƙa kake a zuba ma. Amma idan kana gindin Ka'aba yanzu kamar wannan Ka'aba, to tafin hannunka ake son ya ba ma Ka'aba baya, tafin hannunka kuma ya kalli fiskarka kamar madubi, sai kai haka idan a gindin Ka'aba kake addu'a. Wannan duka kaifiyar yadda ake yin addu'a ne. Amma cewa in ka gama sai ka shafa, to wannan su ne hadisai da suka zo suke da rauni akan wannan ɓangaren. An gane? Yawa. Kar ka sake ziga mu da tambaya. Kawai in za ka yi tambaya, ka yi tambaya. Mu ba hujja ba ce, annabi shine hujja. Ina maimaita maka wannan. Allah shine hujja, manzo Allah shine hujja, amma ni ba hujja ba ce. Ka daina kafa hujja da ni. Kuna nema ku kai mutum inda ba can ne ake son ya je ba. Da haka za ku fara wata shiririta. Local mutum nake kawai, ka ɗauke ni a haka. Ni ba kowa ba ne. Ka dai gane ko? Ko ba gane ba? To. Wanda ya ce, "Assalamu alaikum malam, barka da warhaka." To kaga wannan duk gaisuwa ce ai. Kawai in kai assalamu alaikum an gama komai. Ba wani barka da warhaka, duk ɓata lokaci ne. Mutum ya je shi masallacin Juma'a da wuri, mene ya kamata ya yi? Karatun Alkur'ani ne zai yi ko kuma salati ma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama shi ne zai yi? Wanne ne ya fi falala? Idan karatun Alkur'ani ne zai yi, shin ya halatta ya dinga yin karatun yanda yana ɗaga muryarsa har ma yakan ga Hama ya kaga karatun yana batar da waɗanda suke yin salatin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Waɗannan abubuwa da dukka ambata, dukkansu ibada ce kuma wacce ake son su a yi su a masallaci. Wanne ya fi? Kana son a gaya maka sai ka ajiye sauran, to duka za ka yi. Saboda haka in an gaya maka wanda ya fi, shikenan sai ka ajiye sauran. Wadda kuma kowanne a ciki yana da wajabcin da Allah ya ɗora ma. Annabi ya ɗora ma, Allah ya ɗora maka ka yi ma Annabi salati, musamman ranar Juma'a da daranta. Nassin Ƙur'ani kuma ya ce, ya ayyuhal ladina amanu sallu, ya ku waɗanda kuka yi imani ku yi masa salati. Sannan ya faɗi rana da ya fi dacewa a yi masa salati, kuma ka zo ranar, kuma ka zo masallaci, kuma a daranta ya ce da wuninta. Saboda haka wunin Juma'a shine kafin a yi sallar Juma'a din, daranta kuma shine kafin gari ya waye ranar Alhamis. Wannan duk ana buƙatar ka yi salati. Sannan Allah ya ce, innal ladhina yatluna kitaballah, ku karanta littafin Allah, domin masu karanta shi kasuwanci ne wanda babu riba a ciki, babu faɗuwa a cikinsa. Sannan yi ma Annabi salati kwara ɗaya, Allah zai yi maka 10. Sannan karanta harafi guda ɗaya za a baka lada 10. To yanzu kana son mu ce wanne ne yafi? In ba sai kenan sai ka ajiye sauran, dukansu za ka yi. Amma dai abin da Annabi ya fara umurtanka idan ka je masallaci shine ka yi nafila. Ya ce ka yi wanka ranar Juma'a, ka saka kaya masu kyau, ka tafi Juma'a, ka je ka yi nafila, ka zauna ka saurari huɗuba, ka yi sallah tare da liman. An maka gafarar zunubanka na kwana 7 da suka wuce, ko kwana 8, har da ƙarin kwana 1, har da ƙarin kwana 2, wato kwana 10 kenan. Waɗannan su ne abin da Annabi ya faɗa. Kaga a wannan hadisin bai ambaci karatun Ƙur'ani ba, ma ya ambaci sallar nafila. To sa'an nan dangane da karatun Alƙur'ani ko yi ma Annabin salati, dukkan su ka yi su a asirce, kada ka yi su sai wani ya ji har yadda za ka batar da wani. Wannan shine abin da ake son kai. Tambayarsa ta biyu yana cewa satin da ya wuce ka karanta mana hadisin wadda yake taka wandonsa ko wandonsa ya shige idon sawunsa. To mu dai limamin unguwarmu wandonsa ya shige idon sawunsa. Shin ya halatta mu bi shi sallah? Na gode. Malam, muna sauraronka daga nan garin Bauchi. To yadda kai ma na gaya maka wando baya wuce kafar wando, to limamin naka zuwa za ka yi ka gaya masa, tunda ka samu ilimin wannan. Annabi ya ce balligu anni walau aya, ku isar mun ko da aya ne, kuma kai ka samu hadisi. Dan haka sai ka je ka zauna da liman ka ce to ga abin da mai Kitabul Kaba'ir ya ruwaito, kuma ga littafi nan gashi an karanta, malam mun isar da saƙo. To sai ka saurare shi da kuma ladabi za ka yi wannan, da ladabi da girmamawa. Shi kenan ka isar da saƙo, sai ka ja bakinka kai shiru. Duk abin da ya faru daga baya sai ka sake rubuta mana tambaya daga garin Bauchi, wannan kuma daga garin Gombe ne. Allah ya taimaka. Wannan tambayoyi ne da yawa, daga ɗaya har zuwa huɗu. Ya ce tambaya ta ta farko ita ce, ya halatta ita mace ta yi da'awa a musulunci? Ba san wannan controversial tambaya ce wadda ana son a ji ta bakinmu, amma bari in karanta ayoyi guda biyu.
Sai kuma kai ka yi bayani ko ya halatta mace ta yi ko bai halatta ba. A ƙur'ani cewa ya yi, "Qul hadhihi sabili ad'u ila Allah." Ka gaya musu wannan ita ce hanya ta, ina kira zuwa ga Allah. Ita ce da'awar ko? Ina kira zuwa ga Allah ala basiratin, a bisa ilmi, ana ni, in ji Annabi, wa manittaba'ani, da wanda ya bi ni. Shikenan, mace ta bi shi ko bata bi shi ba? Wa manittaba'ani, da wanda ya bi ni, in ji Annabi. In za ka fitar da mata daga cikin ba su bi Annabi ba, to wannan kai da su. Ba haka Allah ya faɗa ba? Ana wa manittaba'ani, illa kawai sharaɗin da Allah ya sa da ilimi, da ilimi. Wannan nassin Qur'ani ne, duk tawilin da zaka masa sai ka je kai masa. Aya ta biyu: wal mu'minuna wal mu'minatu ba'dhum awliya'u ba'd ya'muruna bil ma'ruf wa yanhauna 'anil munkar wa yuqimuna as-salata wa yutuna az-zakata wa yuti'una Allah wa rasulahu ulaika sayarhamuhumullah inna Allaha azizun hakim. Ubangiji ya ce muminai maza da muminai mata, sashinsu da sashi suna yi ma junansu umarni da abu mai kyau, sannan suna hana mummunan aiki, sannan suna tsayar da sallah kuma suna ba da zakka, sannan suna yi ma Allah da'a kuma suna yi wa manzon Allah da'a. Waɗannan da sannu zan musu rahama. Allah mabuwayi ne mai hikima. Wal mu'minuna, muminai maza, wal mu'minatu, da muminai mata, sashinsu da sashi suna umarni da abu mai kyau. Me kenan? To kaji abin da Allah ya faɗa, ba zan ma kawo maka hadisi ba ne. Saboda haka waɗannan ayoyin ban san wace irin fassara kai za ka musu ba. Ɗaya ayar da ta fito da lafazin adu'u a fili, ɗaya ayar kuma ta fara da ya'muruna bil ma'ruf wa yanhauna 'anil munkar. Kuma duk da'i dama abin da yake kenan, ya hana mummuna, ya ce a yi kyakkyawa. Sai dai idan kana da wata tambaya a cikin abin da matan suke a wajen da'awa, to sai ka yi tambaya a kansa. Ina fata dai an fahimta. Ko in ta zo da'awar ga abin da take, to sai ka faɗi wannan, shi kuma Musulunci zai yi magana a kansa, shi ma muna jiran ka. Tambayarsa ta biyu yana cewa, to wannan kam ya ce tambaya na biyu, malam, ka yi bayani kan masallacin Kudus. Kai, kamar ban yi bayani akan masallacin Kudus ba. Ya dai watakila ya ɗauko bayanin wani mai yiwa ni yake son ya ɗora mun kuma. To amma kuma ko yana son dan daga nan ya ƙare maganar tambayar, ina ga kamar ko yana son ya ce mun in yi bayani ne akan masallacin Kudus. Allahu alam, ban dai gane ba, amma ka sake tambaya ta uku. Annabi Isa shin zai dawo? Annabi Isa alaihi salam shin zai dawo duniya? In zai dawo, wani littafi zai yi aiki kenan? Wannan tambayar ta Mu'tazila ne suke yin ta. Mu'tazilawa ne suke, waɗanda su ba su yarda da Alkur'ani maganar Allah ba ne. Kar ka ɗauko irin wannan tambayar ka rinka yin ta, sai dai in kai ka ce mana ba Mu'tazile ne. To in kai kuma ba Mu'tazile ne, to za mu so ka fito fili, sai ka zo mu yi magana gaba da gaba. Don Mu'tazilawa ne suke da wannan tambayar. Amma su musulman duniya abinda suka yarda da hadisin Imam Bukhari da hadisin Imam Muslim shine Annabi ya ce Annabi Isa zai dawo a ƙarshen zamani, kuma zai dawo mai adalci. An gane? Wannan shine abin da. To amma masu son su rufe wannan hadisin kuma su fito da wata fitina, su ne suke cewa to za a buɗe annabta ta biyu kenan. Kaga wannan inda kake son ka isa kenan.
To kuma ina kiyayar ka da irin waɗannan tambayoyin don baka kai ba, baka balaga ba, balle ama wannan auren. Don haka in Annabi ya faɗa, ka yi haƙuri kawai ka bi. Shawarar da nake baka kenan. Ni na yadda Annabi Isa zai dawo, kuma ma hadda nassin Alƙur'ani ya ce zai dawo. Wa innahu la'ilmun lisa'a fala tamtarunna biha. Ubangiji ya ce shi allamun ne sa'a. Don wata kira'ar haka take karantawa, Isa allamun ne lisa'a, alama ce ta tashin alkiyama idan ya zo. Kuma Allah ya ce kar ka kuskura kai shakku akan dawon. Na ko kai ne mai tambayar? To, saboda haka Annabi ya faɗa, ya yi bayanai akan Isa, ya yi bayani akan Dujal, ya yi bayanin inda Annabi Isa zai fita, ya faɗi ma lokacin da zai fita, bayan sallar asuba zai fita, ko ana ƙoƙarin sallar asuba. Kuma lokacin da ya sauko shi zai ja sallah a masallacin da ya sauka. Duk wannan Annabi ya gaya mana kuma mun yarda. In kai kana da ja, mu ba mu da ja gaskiya. Ina yarda. Na? Yawwa. Sai tambaya ta huɗu. Menene ingancin neman gafarar juna, wato gabanin gabatowar watan Ramadan a musulunci? So in bai inganta ba, za ka nemi gafara ba kenan. Saboda sai ya inganta ne za ka nemi gafarar juna. Ka yi wa mutum laifi, yanzu sai an gaya maka yana da inganci ka nemi gafarar wanda ka yi ma laifi? Sai an gaya maka? In ba da inganci ba za ka nemi gafara ba. Yanzu kafin na buɗe karatun nan ban ce ku yafe mun ba? To shi kenan, yanzu sai an nemo ingancinsa. Na yi tafiya ban gaya muku ba, kuna sauraro na ranar Monday za a zo karatu, sai aka ji na yi ta gaba. Ko yanzu nake cewa ku mun haƙuri, tafiyar ta zo mun ne, ina tsammanin zan zo ne wa mutane ban kwana, sai bai yi ba. Haka ne na ce a yafe, tare fa da cewa ban saba ma kowa ba. Ko akwai wanda na saba masa a cikin? Amma ina neman cewa a yafe ko, saboda wasu watakila sun tafi suna jiran za a yi, ba a yi ba, kaga an bata musu lokaci. To wannan yasa muka nemi afuwa. Yanzu sai mun gaya maka ya inganta ka nemi gafara a wajen juna kafin a shiga Ramadan. Ai yana daga cikin istiqbalu Ramadan wanda malamai suke ta rubutu a kansa, cewa musulmai su yafe ma juna don watan gafara ne. Wannan ma yasa malamai suka ce mutane su yawaita azumi a Shawwal kafin shigar Ramadan, a Sha'aban su yawaita yin azumi saboda su shiga cikin Ramadan gafararru. To wannan idan sun yi wajen Allah zai musu gafara. Sannan a junansu su nemi yafiya. Kowa jama'a, duk wanda ya san ya saba da wani, ya je ya nemi yafiyarsa. Wannan ba wai sai da Ramadan ba, abu ne wanda yake Allah yana son sa. Saboda Annabi ya ce ta'afau fi ma bainakum, ku yi afuwa abin da ke tsakaninku. Wannan ko ya yi ma wannan laifi, to ku yafe ma juna. Kullukum khata'un. Ko ka san da yake mutane suna bibiyan malamai, ana cewa ya inganta, to wai komai ma yanzu sai ka sako masa ya inganta. Nan gaba kaɗan za ka tambaye mu ya inganta kuwa cin abinci bayan magariba? Eh, ko ba nama? Za ka rubuta watakila, ka rubuto ka ji abin da za mu faɗa. Tunda kai sunan ka rubutau, mu kuma sunan mu jawabau. Allah, Allah, Allah shi albarka. Ai na dawo. Eh mana. Na dawo kuma kun dawo. Yawa, to shikenan za mu ci gaba da tafiya. Allah ya muku albarka. Gaskiya na zuba muku addu'a a Makkan nan sosai, musamman garin Gomban nan wallahi. Sai dai muna roƙon Allah ya amsa mana. Da kuma wannan ƙasar tamu. Wannan ƙasar dole a zuba mata addu'a, kuma dole a saka ta cikin addu'a. Don na gamu da wani na ce masa fa duk mai hankali ya kamata ya ma Najeriya addu'a.
Cikin 'yan Najeriya da ke zaune a lokacin a bakin haramin Makka, na ce duk wanda yake da hankali ba sai an gaya masa ba, Najeriya kawai ta cancanci addu'a. Saboda haka ku ta yin addu'a, Allah ya kawo mana sauƙi. 'Yan kasuwa da gwamnati, ku ji tsoron Allah. Kana kasuwanci ko? Shi yasa na ga ka dan sake. Ka ji tsoron Allah, na ce ka ji tsoron Allah. Gwamnati, ki ji tsoron Allah. Gwamnati tana da yadda za a yi a samar da sauƙi malam. Wala suna da yadda za a yi a samu sauƙi, suna da shi iya abin da Allah ya mallaka musu, suna da yadda za a yi su yi iya bakin nasu kafin mu mutu Allah ya tambaye su. Don Allah zai tambaya. Ba ɗaya sauƙi yake nema ma al'umma. Don haka duk wanda ya jibinci ɓangaren gwamnati ko ɓangaren kasuwanci ko ɓangaren wani abu, da hannunsa ya matsa ma al'umma, ya kawo mata tsada da kuncin rayuwa da wahala, na rantse da Allah ya jira, Allah zai matsa masa. Lokaci yana zuwa, ya jira. Allah kawo mutane sauƙi. Alkabiratul hadiya wal arba'un, zunubi na 41 shine at-takzibu bil qadar, waɗanda suke ƙaryata ƙaddara. Akwai masu ƙaryata ƙaddara, laifi ne, yana daga cikin kaba'irai manya-manya, ka ƙaryata ƙaddara. Akwai maganganu da suke fitowa daga magabata, suka ce ko haka kai kaga kayi tagumi ko, to wannan ɗora hannun anan da kuma zugum da kai, sai da aka rubuta shi a cikin ƙaddara zai faru. Duk abin da ka sani zai faru a wannan duniyar, sai da alƙalamin nan ya rubuta, hatta tagumi. Yanzu kaga wani yayi haka, to shi ma sai da aka rubuta zai yi haka. Don haka babu wani abu da ɗan adam yake yi ya fita waje da rubutun Ubangiji. To imani da ƙaddara wajibi ne. To wannan babin zai zama akwai mashakila da yawa. Yanzu tsada da farashi da yake hawa, shi a ina za a saka shi? Ta qala Allah ta'ala, Allah ya ce, inna kulla shay'in, lalle mu kowane abu, khalaqnahu, mun halitta shi, bi qadar, wato da ƙaddarar mu da ikon mu. Qala Ibn al-Jawzi fi tafsirihi, Ibn al-Jawzi ya faɗa a cikin tafsirin sa yake cewa, fi sababi nuzuliha, wajen sababin saukar wannan aya, yace qaulani, akwai magana guda biyu. An gane? Maganganu guda biyu. Ahaduhuma, ɗaya daga cikin maganar tana cewa abin da yasa aka saukar da ayar, anna mushrikai Makkata, mushrikan garin Makka, ataw Rasulallah, sun zo ma manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, yukhasimunahu fil qadar, suna jayayya da Annabi akan kaddara, akan su ba su yadda ba da kaddara, komai a ce Allah ne komai. Su sun zo suna jayayya da Annabi, ba su yarda da wannan ba. Fa nazalat hadhihi al-aya, sai wannan aya ta sauka, inna kulla shay'in khalaqnahu biqadar, mu kowane abu, in ji Allah, mun halicce shi da kaddara. Wanfarada bi ikhrajihi Muslim, Muslim ya keɓantu ko ya ɗayantu ko ya zama shi kaɗai ne ya fito da wannan hadis. An gane? Warawa Abu Umamata, Abu Umama ya ruwaito cewa anna hadhihi al-aya, wannan aya ɗin ta sauka ne fil qadariyya, a cikin wata jama'a da ake kira qadariyya. Qadariyya fa, ba qadiriyya ba, don gara ku bambanta.
Saboda wani yanzu sai ya ɗauka ya je ta magana. Wannan sunan ɗa'ifar da ayar ta sauka a kansu ana kiransu ƙadariya, ana kuma kiran ɗariƙar ƙadiriya ko? To ba da ita ake magana ba, ba da ɗariƙar ƙadiriya ake magana ba akan wannan, ana magana ne akan ƙadariya. Ka dai ji yadda ake karantawa ko? Faɗi muji. Mene? Ta. Kun san abin da ya sa ne wannan? Saboda wasu za su je su yi sharri, shi ne ya fi sauƙi. Suka ce wannan aya ta sauka, kuma su waɗancan da ake kira ƙadariya sun sha bamban da waɗannan nesa ba kusa ba wajen itikadinsu. Shi zama a definition ɗin waɗancan, yadda ake sanar da yadda suke, ana cewa hiya ismul furqa kalamiya, wato wata jama'a ce wacce ta yi fice wajen ilmul kalam. Ilmul kalam kuma su ne masu mandiki 'yan falsafar magana. Su ba da nusus suke kafa hujja ba, da hankali suke magana. Bari ba ku misali da abin da suke saboda ku gane ba da ma waɗannan ake ba, domin abin ya fito maka a fili. Ita ƙadariya tana ganin cewa in Allah ya sa mutum a wuta, to bai yi adalci ba. Ka san wannan magana tana da girma? To waɗannan ba za ka same su da waɗannan maganganun ba, ko za ka same su? Babu. Me dalilin ku akan wannan? Sai suka shiga hankali ba nassin Qur'ani, sai suka ce dukkan ayyuka Allah ne ya yi su, to don me zai yi aiki? Kaji tuhuma ta biyu kenan ko? Don me zai yi aiki kuma ya ce kar a yi aikin, kuma shi ya yi? Kun gane tuhumar da suke ma Allah? To kun san babu irin waɗannan mutanen a nan wajen, babu su. Saboda haka aka ce to wannan ayar tana magana da su. Yanzu misali za a tambaye ka, idan ka ɗauki tsingaro, ka san tsingaro? To shi kenan, idan ka ɗauki dutse, shi ka san shi ko? To sai ka yi jifa da shi. Yanzu anan daga nan ka ɗauki dutse ka yi jifa, wannan jifan shi dutsen nan yana da ikon ya dawo baya? Bayi da iko nasa ko? To duk abin da dutsen nan ya je ya yi, me laifinsa? To wanda nan suke son ka shigo, tunda ka ce babu, to idan ka je kai zina, kai mai laifinka, tunda an yi matar da za ka kai zina. In ba a son a yi zina, kar a yi matar mana. Ko kun fahimci barnar da suke son su kawo? Kun fahimci barnar ko? Saboda wannan dutsen da ya tafi yanzu ya je ya samu wani ya fasa masa goshi, shi kenan yanzu shi mutumin da aka fasa masa goshi kawai sai ya ɗauki dutse ya kai shi kotu. In ya je kotu, mai alkali zai faɗa? Zai ce yana da taɓin hankali ko? To yanzu ayyukan saɓo wai duka da aka yi a bayan ƙasa, ai Allah ne ya yi waɗannan abubuwan ko? Wallahu khalaqakum wa ma ta'malu. Allah shi ya halitta ku da abubuwan da kuke aikatawa. Kuna gane maganar? Allah ya sa ba na son yin wannan magana, dole ne kawai saboda ka gane abun, don ba na son ma wani abu ya shigo hankalinka ka fara irin wannan tunanin. Ba daidai ba ne ma kai wannan tunanin, ba daidai ba ne. To amma saboda a gaya maka abin ya fito fili shine yasa ake maka wannan bayani. Saboda haka suna ganin cewa duk abin da ɗan adam ya yi, to in ya je lahira bai kamata a saka shi wuta ba, ko da ya saba ma Allah. Domin tunda Allah baya son sabo, da in ya zo sabon sai ya hana shi. Yanzu yaronka idan ya zo zai karya maka TV, ba za ka ce ya bari ba? Eh, ko kuma ka ɗauke tibin ko? Shikenan, ai ka yi maganin abu. To wai me yasa Allah ya bari yana kallo ana sabo? Ai yana son ayi sabon ne, shi yasa ya bari ake. Kun gane maganar? Kun gane matsalar hatsarin ko? To kaga kenan sun ƙaryata ƙaddara, domin a ƙaddarar Ubangiji ya ƙaddara ma wasu za su shiga wuta ta hanyar ayyukansu. Haka ne? Da haka kuma bai kamata ka zo ka ƙaryata wannan ƙaddara, da wanda ya sabo da wanda ya bi Allah, duk ka ce a musu hukunci iri ɗaya. A duniyance, a hankalce ba a yin wannan. Haka ne?
To balla a adalcin Ubangiji, a shari'ar Allah, ka ɗauki wanda ya sako da wanda ya aikin daidai duk ka ce a ba su sakamako iri ɗaya. Ai ba daidai ba. Yanzu ga wani ya je jami'a, ya yi rijista, ya biya, ya yi ta karatu, an ba shi sakamako. Ga wani kuma ya ƙi je jami'a, to shi ma sai a ɗauki kwalin digiri a bashi? Ai ba a yi adalci ba. Ko an yi? So ga wani ya bauta ma Allah, ya ji tsoron abubuwan sabo, bai yi su ba, ya haƙura kuma yana son su, ya je lahira Allah ba shi aljanna. Ga wani ya zo ya tafka masha a ya sha giya, ya yi zina, ya yi kafirci, ya yi komai, kuma ya je shi ma an ba shi aljanna. To me kenan? To su ana su hukuncin shine ba wata kaddara, kawai duk a shafe waɗannan abubuwa, kowa ya tafi, tunda Allah ya bari an yi sabo yana so ne, ya bari an yi aiki yana so ne. Kun fahimta? Don haka wannan firka ce wadda ta kafirce ma Allah, ƙungiya ce wadda ta kafirce ma shi Allah Tabaraka wa ta'ala. Za ku ji yadda Annabi zai yi magana a kai. Wal qawlu, ina jin dai kowa ya gane ko? Wal qawlu sani, faɗi na biyu, anna asqaf Najran ja ila Rasulullah sallallahu alaihi wa sallama. Mutanen Najran suka zo suka samu Annabi sallallahu alaihi wa sallam. Fa qala ya Muhammad, suka ce ya Muhammad, tazumu, kana rayawa, kaji rayawa, duk abin da aka ce kana rayawa kamar bai zama hakika ba kenan ko? Kana raya cewa annal ma'asi, cewa zunubai bi qadrin ko, wato da kaddara ne, saboda Allah ya rubuta mu wasu ko fariqun fil jannati ne ai ko wa fariqun fis sa'ir. Haka Allah ya ce wasu jama'ar wuta za su tafi, wasu jama'ar kuma aljanna za su tafi ko? Haka Allah ya rubuta. Haka kuma mala'ika, hadisin Annabi ya tabbatar, an rubuta ka a cikin mahaifiyarka ko shaqiyun aw sa'id, shiryayye kake ko taɓaɓɓe. Kaga wannan duka kaddara ce, an gane? Har ma hadisin ya ci gaba da cewa wanda aka rubuta shi shaqiyi taɓaɓɓe, ko da zai yi ta aiki nagartacce, to ranar mutuwarsa idan ya zo, fa yasbuqu alaihi alkitabu, littafi zai rigaya a kansa, fa ya amadu bi amali ahlin nar, zai yi aiki da irin aikin yan wuta sai ya shiga wutar. Ga wani kuma an rubuta masa shirya da kaddara, amma ya yi rayu a bayan ƙasa banda sabo ba abin da yake, sai da mutuwar ta zo kusa sai ya tuba ko sai ya musulunta. Sai ka samu wani ya musulunta yau, gobe ya mutu, sai kuma a saka shi a aljanna, saboda kaddarar da aka rubuta masa ta shiga aljanna, haka za ta faru da shi. To shi ne sai suka zo suna cewa kana cewa wai kana raya cewa ayyukan zunubai da kaddara ne, Allah ne ya kaddara wa mutum shiga wuta sai je ta aikin shiga wuta. Sai suka ce kana raya wannan. Sai suka ce walaisa kazalik, ba haka abin yake ba. Musu kenan ko? To daga zarar kai wa Annabi musu kenan, ina zaka je? Faƙala sallallahu alaihi wasallama, sai Annabi ya ce antum khusama'ullah, ya ce ku dai masu jayayya da Allah ne, ku masu musu ne da Ubangiji, kuna musun sha'anin Ubangiji ne ku. Fa nazalat hadhihi al-aya, sai wannan aya ta sauka, an gane? Innal mujrimina fi dalalin wa su'ur yawma yushabuna fi an-nari ala wujuhihim zuqu massa saqar inna kulla shay'in khalaqnahu biqadar. Ubangiji ya ce innal mujrimina, lallai mujrimai su ne masu aikata aikin laifi irin na kafirci. Allah ya ce fi dalalin, suna cikin bata, wa su'ur, suna cikin wauta. Wauta ta yaya ma idan an ce maka Allah ya kaddara maka abubuwa, wani zai tsaya yana musu akan me in ba wauta ba? Ai duk mutane suna tafiya ne akan abin da Allah ya kaddara ko? Tunda da Allah ya halicci duniya da shekara 50,000, ai kafin ya halicci duniya da shekara 50,000 ya halicci alƙalami. Aka ce alƙalamin ya rubuta dukkan maƙadir, Dukkan wata kaddara da za ta faru a wannan duniyar, an ce ma alƙalamin ya rubuta kafin a kawo duniya da shekara 50,000 fa. Alƙalamin ya rubuta ya ajiye cewa za ka zo wannan duniyar a lokaci kaza, kuma za ka zo masallacin fada za ka yi karatu, kai kuma za ka zo masallacin fada saurare. Duk an rubuta wannan. Kuma wallahi dole sai ka zo, kuma ni ma dole sai na zo wallahi, saboda kaddarar Ubangiji ne, haka ya rubuta tun kafin a halicce mu mu zo duniya da shekara 50,000 aka yi wannan. Komai yana tafiya ne. To yanzu wani ya zo ya ce maka ba haka ba, ai yana cikin bata da wauta. Yauma, ranar da yushabuna finnar, za a rinka yawo da su a cikin wutar jahannama, ana jan su ala wujuhihim, a bisa fiskokinsu, ana ce musu zuƙu, ku ɗanɗani, massa, ku shafi saƙar, wato wutar saƙara. Ubangiji ya ce inna mu kulla shay'in, kowane abu, khalaqnahu, mun halitta shi, bi qadar, da ƙaddarar mu, da ikon mu, da abin da muka kaddara masa zai zama kowane abu. An gane? Idan Allah ya rubuta za ka yi kuɗi, to sai ka yi kuɗin. In Allah bai rubuta za ka yi kuɗi ba, sai dai ka yi ta yawo, saboda wannan kaddarar ba mai kar da ita. Yanzu a cikin kunnan idan wani zai zama gwamna, to sababin zai yiwu, sababin zai yiwu, zai zagaya, zai zagaya, zai zagaya, kuma sai sanadin ya dawo. Ko wannan mutumin da ya tafi, shekararsa nawa yana neman shugaban kasa bai samu ba, wanda ya tafi nan na shekara nawa? To yana lokacin bai yi ba. To amma da lokacin ya yi, sai kawai kaddarar sai ta zo. Kaddara ce Allah ya tanado duk sabuba, kuma sai da aka yi. Ko? To yanzu da Allah ya kaddara ja gaba, ya ja ya yi gaba, kuma ya ƙi ya ja ya dawo baya. Wallahi ja gaba ka bar talakawa a baya, kuma ka yi nesa da su, ba sa jin motsinka. Ja gaba ka yi nesa da talakawa, talakawa suna nan ba sa jin motsinka. Allah sarki, ja gaba, a ja baya, a ɗan danna ribas ko a dawo da tallafi. Wallahi shine magana, a dawo da tallafi malam. Da an ce 'yan tsiraru, ashe ba a gane ba, mutane ba su gane maganar ba. Aka ce 'yan tsiraru ne suke amfana da tallafi, ashe mu ne 'yan tsirarun, waɗanda ba su da kowa, ba su da kowa sai Allah, talakawa. Ashe su ne tsirarun, ba mu gane ba. Shikenan sai suka janye, suka mayarwa majority. Majority yanzu su ba sa jin wannan abu. Yanzu mu ne da kwanon shinkafa kaza. Yanzu mu ne da kwanon shinkafa kaza ne. Wasu ba sa iya cin abinci malam sau uku a wuni. Malam Tinubu, ka yi tunani. Tinubu, a tuna. Akwai masu fassara masa. Kai kana tsammani akwai magana da za mu ba su fassara masa ba? Za su fassara masa. Wasu suna nan ma abin da suke bibiyar mu kenan. Yawa. Kuma gaskiya muna kira ga malaman da suka yi kamfen ɗin nan, su ma su je su yi magana yanzu. Malaman da suka fito suka yi kamfen kiri-kiri, to su ma su je yanzu su yi magana. Muna shan wahala, Malam Tinubu, muna shan wahala, a tuna. Maganar gaskiya ce malam. Malam Tinubu, a tuna muna shan wahala. Kuma Malam Tinubu, a tuna ranar mutuwa. Wallahi Da gaske ne, ni ba zan same shi ba, da zan same shi zan yi magana. Wa ya gaya ma? Allah ya cusa tausayi a cikinsu, Allah ya saka musu tausayi su dawo. Eh, Allah ya sa a gama lafiya, amma kada a gama da mu. Allah ya sa a gama lafiya, amma kar a gama da mu. Kun gane ai? Na'am. Warawa Umar bin al-Khattabi, Umar bin al-Khattabi ya ruwaito an Rasulillahi sallallahu yawmal qiyamati, ranar tashin alkiyama, amara, Allah sai yi umurni, zai umarci munadiyan, wani mai kira, yunadi, zai fanada, mai kiran sai ya kira, nida'un, kiran da yasma'uhu al-awwaluna wal akharun, na ƙarshe da na farko duk za su ji wannan kira. Kiran da za a yi shine sai a ce: aina khusama'ullah, ina masu jayayya da Allah, ina masu jayayya da Allah? Fataqumul qadariyya, sai wannan qadariyya din za ta tashi. Su ne masu jayayya da Allah, domin an raɗa musu suna tun anan. Annabi ya ce antum khusama. Tun da ya ambace su da wannan sunan, dole sunan su ne, ko an je lahira haka za a kira su da shi. Ina khusama, sai kawai su tashi, ba yadda za su yi. Masu ƙaryata ƙaddara ɗin nan. Fayu umaru bihim ila nar, sai a yi umarni da su a ce a kai su wuta, tunda sun yi jayayya da Allah. Ya Allah, sai Allah ya ce: zuƙu, ku ɗanɗani, massa, ku shafi saƙara, wato saƙara. Inna kulla shay'in khalaqnahu bi qadar, mu kowane abu mun halicce shi da ƙaddara. Wa inna ma qila lahum khusama'ullah, ai watakila ana cewa da su ne, a wani faɗin ana ce musu khusama'ullah, masu jayayya da Allah, li'annahum, domin cewa su yukhasimuna, suna jayayya, fi annahum la yajuz, cikin cewa su suna kallon bai halatta ba, an gane, an yuqaddira al-ma'asiya ala al-abd, wato a kaddara sabo akan bawa. Saboda haka kenan ko da bawa ya yi sabo, su suna ganin ba sabo ba ne, domin yana aiki ne ba da ƙarfinsa ba, da ƙarfin Ubangiji. Kuna fahimtar magana ko? Kenan duk abin da ka yi, kamar yadda muka ce wancan jifan da in kai ba da ƙarfinsa yake aiki ba, da ƙarfin wa yake aiki? Da ƙarfin wanda ya jifa ne ko? Saboda haka ɗan adam duk abin da yake yi yana yi ne da ƙudurar Ubangiji. In Allah bai yarda ba, za ka yi tafiya ba ko? So tun da ka yi tafiya ka je gurin sako, ya yadda ne, don haka kana aiki kamar da yaddarsa ne. Wannan ba daidai ba ne. Qul inna Allah la ya'muru bil fahsha, ce musu Allah baya umurni da alfasha. Summa yu'azzibuhu alaiha, sa'annan sai a musu azaba akan wannan abin din. An gane? Wannan hadisin yana da rauni a ruwayar da Imamu Tabarani ya ruwaito a cikin Kitabul Kabir. Warawa Hisham bin Hisan anil Hasan qala, Hisham ya ruwaito daga dan Hisan, wato daga Hasan, yana cewa: wallahi law anna qadariya, ya ce na rantse da Allah, da masu irin wannan tunanin sama za su yi azumi hatta ya siru kalhabal, mutum saboda tsabar azumi ya dawo kamar igiya, saboda baya ci baya sha dan azumi ya rame ya lalace. Da zai yi haka sun da yana da wannan tunanin, sun masalla, kuma sa'an nan ya yi sallah, hatta ya sira kalwitir, ya dawo kamar siririn abu ɗaya wanda ba shi da aboki saboda karanta shi, lakabbahu Allahu ala wajhihi fi saqar, da Allah ya kifar da fiskarsa a cikin wutar saƙara saboda ya ƙaryata ƙaddarar Ubangiji. Ko sallah ba za ta yi amfani ba ko? Tunda baka yarda da ƙaddara ba. Summa qila lahu, Sannan sai a ce masa, bayan an kifar da shi a cikin wutar, sai a ce masa: "Zuq, ka ɗanɗana, massa saƙar, ka shafi saƙara. Inna kulla shay'in khalaqnahu bi qadar." Mu kowane abu, in ji Allah, mun halitta shi da ƙaddara. Muna da lokaci? Warawa Muslim, Muslim ya ruwaito hadisi fi sahihihi, a cikin sahihinsa, min hadisi Ibn Umar, daga hadisin Ibn Umar, kala ya ce kala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama, manzo Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi ya ce: kullu shay'in bi qadar, kowane abu yana tafiya da kaddara, hatta al-ajzu wal kais, hatta gazawa da kasala. Shine abin da na faɗa da su. Wanda kaga ya zo na ya ɗanyi tagumi, ya gaji ne, ko ba haka ba? Wanda yake bai gaji ba, bai komai ba, za ka gan shi damar. Amma wanda kaga ya zo na haka ya yi zugumto, akwai gajiya. To hatta wannan abun yana cikin mai kaddara. Wa qala Allah ko qala Ibnu Abbas: kullu shay'in khalaqnahu bi qadar, ko wani abu mun halitta shi da kaddara. Maktubun fi lawhil mahfuz, mun rubuta shi a cikin lauhil mahfuz, qabla wuqu'ihi, tun kafin afkuwarsa. Qala ta'ala, idan babu lokaci ya kamata mu ajiye anan, sai mu dora akan wallahu khalaqakum wa ma ta'malun, domin dukkan abin da suke gigginawa yawanci da wannan ayar ake kafa dalili. Saboda haka za mu ajiye anan, idan mun zo ma dora insha Allah.